Matsalar tsaro ta zama babban ƙalubale a jihar Zamfara da ya daɗe yana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya sama da shekaru 10 da suka gabata. Wannan yanayin ya dai jefa ɗaiɗaikun mutane da ma dangoga cikin damuwa, wanda hakan ya sa suke barin gidajensu na asali zuwa waɗansu wurare domin tsira da rayukansu. To ko mene ne asalin wannan matsalar? Wani ƙwararre kuma mai binciken ƙwaƙwaf akan matsalar tsaro ya muna ƙarin bayani dangane da lamarin.
Sunana Manir Sani Fura Girke, ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf akan abin da ya shafi sha'anin tsaro, musamman na ɓarayin daji waɗanda suke addaba wannan yanki na arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya. Idan ka kalla, abu ne da za mu iya cewa shukar da aka yi ce jiya, yau mu muke girbanta, gobe kuma 'ya'yanmu su shine abin da za su ci idan ba gyarawa aka yi ba. Abu murhu ne guda uku shine aka yi amfani da shi gurin tada wannan fitinar da har yanzu kuma ita ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Akwai jahilci, shi ya haifar da talauci, talauci kuma ya haifar da ƙabilanci. Abu uku kenan. Waɗannan su ne matsalanmu, su ne suka addabi wannan yanki. To daga baya kuma sai aka fara samun kwaranya na makiyaya, dama suna zuwa daga wasu ƙasashe daga yammacin Afirka da kuma tsakiyarta, waɗanda akan samu irin wannan rikicin musamman a ƙarshen damuna ko lokacin kaka, lokacin girbi kenan. To amma wannan duk bai ɗauki wani salo da ake gani ba, abu ne kamar harshe da haƙori wanda ya saba, amma tun a lokacin ya kamata a ce an magance matsala, sai ake ganin ai ba wani abu ba ne ba, kawai aka batta. To daga baya a shekara ta 2010 an rarraba wasu daga dazuka da ake da su, 'yan siyasa suka yi abin da suka yi a lokacin nan. To kuma kwatsam sai ga wani abu ya ɓullo wanda ba a saba ganin shi ba, shine za ka iya cewa rikicin farko wanda shine Ummul haba'isin wannan abu. A shekara ta 2011, a cikin watan Agusta na wannan shekarar, akwai Alhaji Ishe wanda ya taɓa zama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na yankin Ɗan Sadau, wanda makiyayi ne kuma ya shahara a wannan yankunan nan tunda ana samun rikici hakan nan hakan nan. Sai wasu da ake zargin 'yan banga suka zarge shi da siyo bindigogi yana raba ma yaran Fulani da suke yin fashi da makami a hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari zuwa Tegina a wannan yankin, ko kuma daga Birnin Gwari zuwa Ɗandume da sauransu, Katsina kenan. Suka yi wannan zargin a lokacin nan, suka ce shi ne yake taimaka musu yake siyo irin waɗannan abubuwan. A nasu zargin kenan, tunda abu bai je gurin hukuma ba. To ya zo kasuwar Lingyaɗo, Kabaro ko Lingyaɗo, a nan ne aka kashe shi, Alhaji Ishe ɗin, aka kuma ƙona shi a cikin motar, a wata mota ta Stalin wanda aka kawo ta ofishin 'yan sanda a nan Ɗan Sadau a wannan shekara. To wannan abun shi ya harzuƙa wasu daga cikin matasan Fulani suka ce za su ɗauki mataki na kisan da aka yi masa. Ciki kuwa wanda ya jagoranta shine Buharin Daji, wanda aka fi sani a daji ana ce mai Tsoho. To shi Tsoho ko Buharin Daji, asalin gidansu yana nan a ƙauyen Ɗan Dindin da ke yankin Bini a ƙaramar hukumar Maru. Kuma mutum ne dama hatsabibi mara ji. Galibin abubuwan da suka rinƙa yi suke tare wannan hanyar suna kwanta-kwanta a lokacin nan. Sai ya kira taron 'ya'yan Fulani ya faɗa, suka yi wannan ƙungiyar nan, ko dai mutum domin a ɗauki fansa, ko dai mutum ya ba da 'ya'yan shi su shiga ƙungiyar, ko ya ba da kuɗin da za a sai makamai, ko kuma a sace dabbobin da yake da shi. A lokacin ba wai an kafa ƙungiyar da sunan za a saci dabbobi ba ne ba ko za a yi garkuwa da mutane, a'a.
An kafa ƙungiyar ne domin ɗaukar fansar abin da aka yi ma wancan shugaban nasu. To daga baya bayan an fara an kai harin farko a Lingyaɗo a cikin watan Oktoba na shekara ta 2011, yankin Ɗan Sadau kenan. Sai abin ya ci gaba a hankali, aka yi harin Ɗan Sadau, aka kashe jami'an tsaro da mutanen gari irin su Kabaru, nan ma aka kashe mutane sannu sannu a hankali. Kuma sai ya zama an samu matsala a lokacin nan, tunda kaka ake fuskanta, sai suka rinka gayyatar makiyayan da suke fitowa daga yammacin Afirka da tsakiyar ta su zo su kawo musu ɗauki a ɗauki fansa abin da yake nan. To sun shigo sai suka ci gaba da ai abin bai yi tasiri sosai haka ba. Cikin ƙarshen watan Nuwamba, lokacin dawa ta yi, sai suka bi da shanunsu suna sare dawar shanun suna ci, har aka kira shi ne musamman da yake wasu guraren ma duk ba a san da wannan rigimar ba. Ana kiranta dalilin fitinar saran dawa. Tunda dawa lokacin nan ita ce take kan gaɓarta, ba ta kai ta ba, sai su zo su sare su cinye saboda gayya waɗancan makiyayan da suka yi. To sai suka kuma a lokacin aka yi rashin sa'a, Libya ta faɗi, shugaban ƙasar Libya Gaddafi ya mutu. Wannan makaman da aka yi tara su a rumbuna da sauransu sai suka watse suka yi waɗannan yankunan nan. Maimakon da ana amfani da irin pump action ko piston, local piston da ake amfani da ita, sai ya zama to ga AK ta samu kuma ta fi sauƙin sarrafawa. Masu safaran makamai sai suka yi amfani da wannan damar, mutum zai zo a bashi AK a gwada mai yadda ake ba da shanu guda 10. To kaga an kunna ma abuta. Sannan a lokacin nan bayan an fara, tunda abin tarihin haka yake dole a gaba a baya, sai aka fara buɗe daba guda uku wanda kullum muna faɗi waɗannan dabobin su suka zama Ummul haba'isin duk ɓarnar da ake yi yanzu a waɗannan yankunan nan. Daba ta farko ita ce aka buɗe a ƙauyen Gidan Garba, yana nan yankin Bini a ƙaramar hukumar Maru, inda shi Buharin Dajin shine shugaban tafiyar, shine yake jagorantar ta. Sai daba ta biyu wacce aka buɗe a dajin Dungurun da ke ƙaramar hukumar Zurmi, wadda Alhaji Kundu yake jagorantar ta. Sai daba ta uku wacce aka buɗe ta dajin Ajja, nan guraren kaga ya haɗa Katsina, ya haɗa wani yanki na nan Gusau. Tunda a lokacin nan faɗan Boko Haram ya fara yin ƙamari sosai, shekara ta 2011, 12, 13, duk hankalin gwamnati yana kan Boko Haram saboda har-haren da ake kaiwa. Sai ya zama wannan rigima ana ganin ta kamar ƙarama ce, abu ne da za a iya murƙushe shi lokaci guda. Inda abin ya fara fitowa sosai ya yi ƙamarin da ake tunanin ashe haka abin yake, lokacin da aka kai hari na ƙauyen Kizira da ke ƙaramar hukumar Tsafe a cikin watan 6 shekara ta 2013, inda aka kashe wajen mutum 48 ciki har da limamin ƙauyen da kuma hakimin garin. To sai hankalin gwamnati da ƙungiyoyi ya dawo a kai, shin wane irin mutane ne, menene ma yake faruwa, ina suka samu irin waɗannan makaman? To daga nan kawai sai abin ya ci gaba da yaɗuwa kamar itace ne an kunna mai wuta a zo a sa mai fetur. Sai zama abin kamar burgewa ne da sha'awa, musamman na matasa yaran Fulani suna ta shiga abun. Tunda ba lokacin an yi shi, an yi ne da niyyar ɗaukar fansa, kuma sai aka gane ashe ana samun dukiya, musamman waɗanda da in an kai kawai a kashe ne, sai ya zama ana ɗebowa da shanun waɗanda da na makiyayan nasu da ba nasu ba suna tattarawa. Sannan baƙin da aka gayyato su zo a yi wannan saran dawa sai suka gane ashe da kwai arziki ma a ɓoye a nan guraren na waɗannan dabbobin. Ko da suka tashi su koma wajajen da suka fito, sai suka tattara kuma da dabbobin waɗannan da suka gayyato su da waɗanda ba su gayyato ba, suka tattara suka yi gaba da su. To dole waɗannan ɗin da ba su da shi, wanda aka kwashe musu, su kuma komawa su nemi wasu dabbobin.
To daga nan abin ya zama duk gashi na ya zama kwamacala, kowa kawai yana neman ya zai ya mallake dabbobi. Irin su na Gala shi ya fara zuwa da ya ake ana satar ɗan adam, maimakon wahalar da muke yi sai mun kwaso shanu mu je mu siyar. In ka ɗauki mutum ɗaya ana iya siyar da duk shanun a kawo ma kuɗin. To har daga cikin fitattun mutane ma waɗanda aka ɗauka a lokacin da aka fara a shekara ta 2015, akwai Sarkin Dankon Bukkuyum Alhaji Muhammad Usman wanda aka yi garkuwa da shi. Kusan shi ne na farko-farko wanda aka fara yi, abin ya zama kamar wani irin abun mamaki a jihar Zamfara a cewa za a ɗauki mutum a nan sai an biya kuɗi. To da aka gane wannan kawai sai aka rinƙa tururuwa a je a ɗauki mutane dole a biya, kamar an ɗiba kaji ko kuma wasu tumaki ko awaki dole a biya tunda ya fi kawo kuɗi. To shi ne abin da ya daɗa ruruwa, abin gashi nan kala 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 kala, kowa ma ya rinƙa shigowa tunda kuɗi ake nema. Sai ya zama ba maganar wancan kai hari ba ne na ƙabilanci ko na menene, a'a yanzu ya za a yi mu samu kuɗi ne ake yi. To wannan shi ne ummul aba'isin wannan fitinar. Yanzu kana kallon abun ya cinye da yawa daga wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina, wani yanki na Sokoto, Kebbi, Niger, wani yanki na Nasarawa su ma suna fama da wannan, ga Filato uwa uba yanzu, ga Benue kana jin abubuwan, ga wani yanki na Abuja, ga Kogi, ga Kwara, ko ina abin ya fantsama tunda harka ce ta neman kuɗi. Su wannan rukunin al'ummar da suke cikin daji suna kashe mutane, suna garkuwa da su a ba su kuɗi, suna satar dabbobi. Mutum ɗaya ne kaɗai a cikin wancan ɗin, amma ginshiƙan abun suna cikin gari, da su muke rayuwa, da su muke kwana, da su muke komi. Mutum uku ko kuma rukuni uku su ne suke ɗauke da wannan harkar ta'addancin. Duk inda kaga ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a duniya, to dole ka samu ɗayan ukun nan su ne. Kuma kamar sarƙa ce, wannan tana guga wannan, haka suke tafiyar da wannan harkar nan. Akwai dillalan miyagun makamai, dillalan miyagun ƙwayoyi, dillalan safarar bil'adama. Waɗannan su ne ginshiƙi guda uku. Allah kaɗai zai yaƙe su, sai gwamnatoci idan sun tsaya. Suna da ƙarfin da ya wuce tunanin ɗan adam. Saboda zai baka mamaki yau ka kalla 'yan ta'adda yadda suke ɗauke da miyagun makamai, mu kuma ko allura sai ka yi da gaske za ka samu a nan gurin da ake ƙerawa. Ta ina suke zuwa? Ai ba daga sama ake ruwansu ba. Dole za su biyo ta hanya guda uku ne. Ko dai su biyo ta boda ta cikin ruwa da ake zuwa da jiragen ruwa manya, ko su biyo ta jiragen sama da ake amfani da su, ko kuma su biyo bodoji ta ƙasa wanda iyakokinmu na ƙasa. Ukun nan babu na huɗunsu. To ya ake suke shigowa ake suna samun su? Kaga abin tambaya ne. Sannan miyagun ƙwayoyin da ake yi ba a nan ƙasashen ake yin su ba, ta ina suke shigowa? Tunda harka ce black market ce, haramtacciyar kasuwa ce ko baƙar kasuwa ake amfani da ita. Su waye ne dillalansu? Su waye suke safararsu? Suwa suke kawowa? Na san hukuma tana da ma hukuma mai zaman kanta NDLEA, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Dole sai sun kuma sawa. Idan mutum bai sha ƙwayan nan ba, ba yadda duk mai hankali, ba yadda za a yi mai hankali da tunani kawai ya kashe mutum. Ko dabba in ka ga ta kashe wata dabba to abinci ta je nema, in ta ƙoshi ba za ta taɓa wata ba. To amma daga an kawar da hankalin mutum da tunanin shi da ƙwaya, to ya fi ma dabba sharri. Ina tun farkon abin da aka fara, a ce an fara da daba guda uku, har yau an zo babu adadin dabbobin nan. Kaga da an ɗauki abin da ya dace a yi a lokacin nan, da wannan abin ya zama tarihi.
Haka kuma wasu masana kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Gusau da kuma Kwalejin Ƙere-ƙere ta Gwamnatin Tarayya da ke Ƙauran Namoda sun mana fashin baƙi akan matsalar.
Kasancewa abubuwa ne da suke faruwa a yankunan karkara, sai gwamnati ta watsar da al'amarin, ta fita iskan shi. Wannan shi ya kawo ga har aka zo aka fara samun tashe-tashe hankula, faɗace-faɗace, har yau ya kawo mu ga halin da muke ciki na abin da ake kira banditry. Satan mutane, to ana satan shanu aka kuma ana satan mutane domin kuɗin fansa. To ana ansa kuɗin fansa wani lokaci har a kai gaba a zo a tada garuruwa, a kashe al'umma, a ƙone garuruwa. Wannan kaga ya zama ta'addanci ƙarara. Kuma Tsawon lokaci gwamnati ta ɗauka matakai daban-daban, yaƙi da 'yan ta'addan nan, tattaunawa da su da sauransu, ya kasance dai ba a samu sakamakon da ake buƙata ba. An yi yunkuri na ɗaukar mataki na soja bayan mataki na tattaunawa ya ci tura. Ko bayan fara ɗaukar wannan mataki na soja, an zo daga baya kuma aka ɗauki mataki kuma ana cigaba da tattaunawa. Wanda daga ƙarshe dai mun ga yadda aka tattauna a garuruwa, a jihohi daban-daban wanda suka haɗa da Katsina da Zamfara da Sokoto da sauran makwabtan ƙasashe, makwabtan jihohi. Wanda ƙarshe dai a tattaunawa ba a yi ta yadda ya kamata ba, shi yasa ba ta haifar ɗa mai ido ba. Waɗanda aka tattauna da su yau kusan sun koma daji sun ɗauki makamai. Ma'ana dai, wato ana ba sahihiya ce ta tattaunawa, sahihiyar tattaunawa ce aka yi ba wadda za ta kai ƙarshen wannan al'amari. To kaga abin da ake da buƙata shine tunda har wannan mataki da aka ɗauka na tattaunawa da na soja bai kai ƙarshen wannan matsala ba, sai mu duba mu ga to menene zai kai ƙarshen ta. And I think abin da ya kamata ya kai ƙarshen wannan matsala shine kar mu kalli wannan aiki a matsayin aiki na gwamnati ko kuma hukumomin tsaro kawai. I think kuskuren da muka yi shine mun ɗauka wannan ai haƙƙi ne na gwamnati ta samar da tsaro kuma ta hanyar ko dai ta kashe wannan 'yan ta'adda ko kuma ta san yadda ta yi da su. So kaga wannan aka ta yi kuma bai samar da sakamakon da ake buƙata ba. So abin da nake gani ya fi dacewa shine dole sai gaba ɗayan mu mun shigo ciki, kowa ya ba da tashi gudunmawa, da malamai, da sarakuna, da 'yan siyasa, da 'yan jaridu, ta hanyar wayar da kai da kuma nuna ma al'umma cewa wannan fa yaƙin duk da yake manoma da makiyaya ne ya fara, yanzu ya shafi kowa. An yi asarar malaman jami'a, an yi asarar likitoci, yau kusan ya ragargaza tattalin arzikin arewa gaba ɗaya da tsaro. Yanzu akwai jihohin da arewacin Najeriya ba yadda za a yi ka gamsar da wani ya zo ya zuba jari a waɗannan jihohi. Yaran da muke da su ba su zuwa makaranta kullum ƙarawa yake yi. Kar ka manta, jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowa yaran da ba sa zuwa makaranta. Yau ana magana kusan yara 800,000 da wani abu ba sa zuwa makaranta daga cikin miliyan 5 da wani abu da muke da shi. Kaga wannan kanshi wani haɗari ne mai zaman kanshi. Ga marayu nan, ga mata nan sun zama zaura, ba dan an sako su ba sai dai dan an kashe mazajensu. Kaga wannan masifa ce, rashin aikin yi da kuma kanshi abin da jihar take tinƙaho da shi, noma, yau ya buwaya. Dubban hektoci yau mutum na ji yana gani bai iya zuwa ya noma su. Kaga kenan da ƙarshe idan ba a hattara ba da yunwa da fatara za ta tunkaro jihar. Saboda haka ba wani lokaci da ya fi dacewa a tunkari wannan abu gaba ɗayan mu mu tunkare shi kamar yanzu, domin mu gudu tare mu tsira tare.
Ita ma gwamnatin tarayya hannan mata, ina iya tuna tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo na ya ƙaddamar da wani operation rawar daji domin a tabbatar da cewa an samu tsaro a jihar Zamfara, amma shi ma wannan abun bai haifar, babu wani abun ɗa mai ido da ya haifar. In dai kawai abun ƙara ɗorewa ya ta yi. To kaga duk waɗannan matakai ne, kuma an yi ta ƙaddamar da wasu abubuwa wanda ake cewa Operation Fansar Daji, Operation Diran Mikiya, Operation Harbin Kunama, Operation Puff Adder. Duk waɗannan abubuwa ne na tabbatar da cewa an samu tsaro a jihar Zamfara da kuma wasu wurare waɗanda ke maƙwabtaka Zamfara, amma abun shi kanshi ya cutura. Haka shi ma gwamnan na yanzu wanda aka ce ma Gwamna Dauda Lawal Dare, shi ma yanzu yana nashi mataki. Matakin da ya fara ɗauka shine na tabbatar da cewa yana hawa ya ƙirƙiro abin da ake ce ma Community Protection Guard. Waɗannan Community Protection Guard 'yan sa kai ne waɗanda doka ta ba su dama, wadda aka yi a Zamfara, ta ba su dama da cewa su ma an ba su dama su je su yaƙi Zamfara, kuma an ɗebo su ne daga can inda suke, aka 'yan wurin ne, su suka san wurin. Shine manufar gwamna da cewa a ɗauko mutanen da suke 'yan wurin ne, su suka san wurin, su suka san inda waɗannan mutane suke, domin a yaƙi waɗannan mutane. Sannan nan ba da daɗewa kana ganin shi ma ka ba da gudunmawar motoci, kuma yanzu haka yana ba da allowance ga su waɗannan jami'an tsaro wanda na shahi nashi da na federal government ɗin da 'yan sanda da kowa duk yana ba su domin a samu a shawo kan waɗannan abubuwa. Duk da haka kuma ya ce duk wanda ya je ya ji bai iyawa, ya tabbatar da shi ma ya gaji da wannan abu, ya kawo ƙofar shi a buɗe take zuwa aje makami, amma ba shi zai cewa shi zai neme ka ba. Kai dai in ka ga ya dace, kai da kake wannan abubuwan da bai dace ba, ka zo ka ce kana neman a sasanta da kai, to wannan ƙofar shi a buɗe take kuma ka aje makami. To kaga wanga ita ma duk matakai ne, amma duk da haka abubuwan har yanzu akwai su. Ana iya cewa an ɗan samu ɗan sauƙi sauƙi, ba kamar da ba inda zaka je an je an kashe mutum 100 kaza, nan an je an ƙona mota kaza, nan an je an kama mutane 100 kaza. To kaga ana ɗan samu, ba a cewa babu, har yanzu akwai, amma dai ya ɗan fara sauƙi, alhamdulillah. Gwamnati ta yi ƙoƙari, waɗannan duk mutane a yi ƙoƙari a tabbatar cewa an yi amfani da abin da ya sawwaka, an ba kowa ya mallaki abin da ya dace, kowa wurin da yake. In kai kana makiyayi, a zo a haɗa burtalinku. In kai kana manomi, ga wanda ba makiyayi, wanda an makiyayi ya zo ya faɗa cikin gonarka.
Hanyoyi suna da yawa.
Yadda gwamnati take yi ta magance su. Na farko dai, gwamnati ita take da bayanai na sirri. Duk abin da yake shige da fice ita take da shi. Sannan ita take da jami'an tsaro na soja, ita take da na police, ita take da duk nau'in jami'in tsaron da ake da shi. To ya kamata tun da duk abin da aka shekara 10 ana faɗa a kan shi, a koma a kalla tarihin me yasa, a kalla wani hanyoyi kuma za a bi a dawo da su. Hanyoyin da na zamani, sarki goma zamani goma, ta dawo ta kalla shin su wane ne suke da hannu a cikin wannan, kamar yadda na faɗi wannan maganan nan. Ba iyaka je in ka je ka harbe mutum ɗaya kawai, a'a, to da kwai goman shi suna cikin gari da su suke amfanuwa da wannan abu. Shi ɗan saƙo ne, duk abin da ya yi ya samu kuɗi zai koma akan wasu rukunin mutane ne guda takwas, su ne suke amfanuwa da shi. Shi kawai wahala ne, ba wani daɗi da yake ji. Ya duk wanda ya taɓa kashe mutum ba zai taɓa dawowa daidai ba. To amma duk kuma abin da ya samu ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba za ka gan shi da sutura mai kyau ba, ko ya mallaki wani muhalli, kullum yana daji kamar biri. Amma da ko wasu rukunin mutum takwas da kullum muna kira a kai a mai da hankali a kansu, su ne matakan da ya kamata na farko a ɗauka in Allah yarda abin nan zai. Da akwai dillalan miyagun ƙwayoyi, akwai dillalan makamai, akwai dillalan safarar bil'adama, uku kenan ko? Akwai dillalan fataucin shanu waɗanda suke yi, akwai dillalan da suke siyar da mashinan hawa da ɓarayin nan idan babu wannan mashin ɗin ba su isa su ce za su yi wannan doguwar tafiya ba. Akwai masu kai musu man fetur. Idan ba man fetur ɗin nan ba zai yiwu a ce ruwa suka zuba ma mashin, a ce mashin 50, 100 ya fita ya tafi wani guri, ba zai yiwu ba. Dole a san su, dole gwamnati ta sa idanu a kai. Sannan akwai bokayen da suke ba su sa'a, su ma ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kansu. Suke sa su a je ai kaza, ai kaza, ai kaza, da amfaninsu ake yin wasu abubuwa. Ya kamata gwamnati ta sa idanu a kansu. Sannan akwai karuwai, ko kuma an ce mu daina faɗin karuwai, mata masu zaman kansu da ake amfani da su. Galibi yanzu ba wai iya lalata suke tsayawa yi ba, ana amfani da su gurin safarar waɗannan makaman, tunda mata ba kasafai za ka kawo tunani mace za ta iya yin wasu abubuwa ba saboda ba ta da irin wannan ƙarfin halin nan. Dole su ma a sanya hankali a kai a gano su, su wane ne, su wa suke hulɗa da su, uwa uba kuma sai masu tsegwanta musu bayanai na sirri, informers kenan. Waɗanda mutum ba zai yana cikin daji ba, bai taɓa zuwa gari ba, ko bai taɓa bin wannan hanyar ba, amma ya aka yi san gidan wane, aka yi san har ɗakin da yake kwana, a zo a yi garkuwa da shi a tafi. Kaga da kwai ɗan gari kenan. To dole sai ya zama, na san gwamnati tana yi amma ta ƙara. Dole gwamnati ta yi amfani da fasahohi na zamani, sannan yadda ake yaƙar su ma dole a canza. Ba zai yiwu ka zo kai ta sa sojojinka ana kashe su ba, ko jami'an tsaronka. Yau an yi jirage marasa matuƙi, gwamnati ta mallake su, ga irin su drones ɗin nan. Ya kamata a ce duk da su ake amfani, sannan a yi amfani da su gurin samun bayanai na gaskiya na sirri. A yi detecting ɗinsu, a nema a gane inda yake. Sannan abu na gaba, a daina jira wai sai sun kai hari sannan a zo a kawo. A'a, a bi su har inda suke, a yaƙe su, a bi su har inda suke. Shi mutum musamman ɓarawon daji bai so ka bi shi har gidan shi, bai so ka taɓa 'ya'yan shi, bai so ka taɓa matan shi, uwa uba kuma waɗannan dabbobin da ya tara, gwara ma ka taɓa iyalan shi da ka taɓa dabbobin shi. To kaga idan ka bi shi, maimakon ka jira kawai wai sai ya yi abu a zo sannan lokacin za a ɗauki mataki, ba shi ne ba. A'a, a bi su duk inda suke a yaƙe su, su da kansu wallahi za su sallama su bar wannan. Ba wanda yake da rai biyu, kowa rai ɗaya yake da shi. In ya mutu ya san ya mutu a banza. Don haka idan gwamnati ta yi da gaske ta canza strategy ko yadda take yi wannan yaƙin nan, wallahi ina da tabbaci da yaƙini wannan abun ba zai daɗe ba zai zama labari.
To sai dai hukumomin tsaron da ke jihar sun ce suna ci gaba da iya ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen matsalar ta hanyar daƙile hare-hare da kama masu taimaka ma 'yan ta'addar da bayanan sirri da safarar makamai haɗi da miyagun ƙwayoyi.
Ƙwaya gaskiya illata ba wuri guda ta tsaya ba.
Don ita ce uwar laihuka. Saboda da ka shiga shan ƙwayan, shi zai nuna maka in ka haɗa haka da haka da haka, shi kenan ba matsala. Barayin da kake gani yanzu ba jika ce a nan gaban ka ba, wani zai sha ƙwaya, wallahi ƙwaya sai ta nuna mai zai zo ya ɗauki jikar ga wai baka gan shi ba wai. Kaga harkar ƙwaya kenan. Saboda haka anytime yana iya nuna maka sari wani. Duk faɗace faɗacen ga duk su ne. Wayanda ke dajin gama kake ganin bandits ɗin ga, ba zai yiwu babu ƙwayar ba. Ƙwayar ce ita ke ingiza su, ita ke ba su ƙarfi, kake ganin ko ina su shiga, ko ina su je, babu tsoro, babu komi. To shine. Saboda haka a wayar da kai nan da muke yi, muna sa ran in na gaban ga in suka yi yawa, to na baya za a samu ragi, saboda za su fahimce mu. Domin yaro in kana gaya mai game da ƙwaya, muna ganin yadda suke yi, kana faɗa musu sai suna nuna da ransu dai ba su ji daɗin ƙwaya ɗin nan ba, ba su son ƙwayan nan. To ka ko ga a magana gaskiya, a ƙwaya ba abin amfani ba ne sam sam. Saboda haka mu muna ƙoƙari mu ga an rage shanta, mun rage mata yawa cikin jama'a. Ka ji ƙoƙarin da muke yi, kuma gaskiya muna cin nasarori. Sannan ya zan iyaye suna nuna ma ɗiya illan shaye-shaye, suna yi musu bayani ba da faɗa ba. In ka yi shaye-shaye, ka taɓa ganin mai shaye-shaye ya zama minista? Ka taɓa ganin mai shaye-shaye ya zama senator? Ka taɓa ganin mai shaye-shaye ya zama shugaban ƙasa? A'a. To in kana son ka zama mutumin kirki, ka guji shaye-shaye. Irin dai maganganun nan ka dinga yi ma ɗiyanka, zai amfane su, su janye ma shaye-shaye.
Ina mai sanarwa da al'umma cewa hukumar 'yan sanda na jihar Zamfara ta yi nasarar cafke wani mai ba da bayanai wa bandit, su ne barayin daji, kuma an samu nasarar kama AK-47 rifle, bindiga, da kuma harsashi guda ɗaya a wajen wannan mutumi. Cikin ci gaba da muka samu da nasarori da muka samu, mun kama wanda ake zargin cewa shi yana cikin barayin daji, sannan kuma shi yana cikin waɗanda in barayin daji za su siya makami, za su sayi bindiga, shi za a tura ya je ya duba ya ga shin bindigan nan tana da kyau. In tana da kyau sai su siya. Akwai wani ana kiran shi Tukur Awwal, shi kuma yana Sakakaɗin Village, ƙarƙashin Birnin Magaji. An kama shi ne a hanyar Huntuwa zai bar gari. Ya nannaɗe wasu bindigu, ga su nan guda biyu, ya nannaɗe su a cikin zani, ya nannaɗe su ya ɓoye, zai fita gari. Mutanenmu da suka kama shi, sai ya ce mai anguwa, mai uban ƙasansu shi ya ce mai ya je ya siyo wayannan bindigun domin su kare garinsu saboda farmaki na barayin daji. Da aka kira shi mai uban ƙasa domin ya zo ya tabbatar da wannan maganan, sai uban ƙasa ya ce shi bai san da wannan maganan da aka yi ba.
Duk yunƙurin da muka yi domin jin ta bakin gwamnatin jihar akan ƙoƙarin da take yi na kawo ƙarshen matsalar ya ci tura. To sai dai a 'yan kwanakin nan ne gwamnatin jihar ta gudanar da taron muhimman masu ruwa da tsaki akan matsalar tsaro a garin Gusau, babban birnin jiha, wanda ya samu halartar shugabannin hukumomin tsaron da ke jihar. Taron ya dai mayar da hankali ne akan inganta haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar da hukumomin tsaro, haɗi da hukumomin gwamnati don tunkarar matsalar. Taron, wanda sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar Muhammad Nakwada ya jagoranta, ya dai tattauna muhimman bayanai da suka haɗa da inganta haɗin gwiwa a tsakanin gwamnati da hukumomin tsaron ta hanyar kai ɗaukin gaugawa da ƙarfafa sintiri don samar da wanzajjen zaman lafiya a jihar da ma maƙwabtan jihohi. Sakataren gwamnatin, a madadin gwamnatin jihar Zamfara, ya yi Allah wadai da hare-haren da 'yan bindiga suka kai ma waɗansu al'ummomin da ba su ji suka gani ba.
Wanda ya yi sanadiyyar rayuka da dama, tare da jaddada matsayin gwamnati na ci gaba da yaƙi da ayyukan ta'addanci a faɗin jihar.